Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Goro kashi na 26. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Jiyowa ta yi suna facing juna, lips ɗinsu yana gab da na juna, amma Asad ya ƙi kissing nata. Tsaki ta ja tare da sosa gashinta, matsu-matsu ta koma yi tana shagwaɓa. Nan ma ba ta yi nasara ba, sai ma gani ta yi yana shirin yin bacci. Nabila ta turo baki ta ce, "Ni dai gaskiya kar ka yi bacci, kai komai bacci bacci, ba za a yi hira ba." Yana sani ya ce, "Na gaji da yawa ne." Ya rufe idonsa yana baccin ƙarya. Remote ta jawo a hannunta ta fara bubbugawa a kusa da kunnen shi. Idan ya buɗe idonsa sai ya rufe abinsa. Takaicin duniya ya damu Nabila haka lokacin sallah ya yi. Bayan sun yi sallar isha lokacin Nabila da wuri ta shirin bacci cikin wasu sababbin kayan bacci. Wata 'yar yagwalgwalar riga ce ta kusan kamar tsirara, haka mutum zai fito komai ana gani. Naziya kuwa kunya take yi an kama ta tana rawa. Abinci ma sai ɗakinta Nabila ta kai mata. Asad shi ma ya shirin baccinsa kenan yana fesa turare. Ya ga Nabila ta shigo kawai ƙarfin hali yake. Yana danne abin da yake damun shi. Nabila ta shigo kawai ƙarfin hali yake ta baya ta rungume shi tare da lafewa a jikin shi. Asad ajiyar zuciya ya saki ba tare da ya shirya ba, amma a fili sai kamar bai ji ba ya ce, "Good night kika zo yi min?" Ta ce, "No, a nan zan kwana yau." Asad a ransa sai da ya yi ihun murna, amma a fili ya ce, "Okay kawai, ba murna ba komai." Jikin Nabila ya yi sanyi fa, ko ba ka so ne? Ta ce ina so ma, ya ce ina so mana, barka da zuwa ya furta yana share ta. Light ta kashe da kanta tare da haihuwa saman bed ɗin. Kwanciya ya yi nesa da ita da kanta ta da jikin shi ta rungume shi sai mutsu-mutsu take tana tsaki. Asad ya ƙi nuna ma ya san me take nufi. Kuka ya ji Nabila ta ɓarke da shi har da cewa, "Wayyo Allah, na shiga uku Abba." Har ga Allah Asad ya zaci wani abu ne ya same ta. Da sauri ya juyo yana tambayar ta lafiya. Ƙasan bed ta koma tana, "Jama'a ku taimake ni, wayyo Allah, ni ba a sona. Mijina jama'a baya ƙaunata, ya juya min baya." Da sauri Asad ya toshe mata baki jin za ta tara mishi mutane. "Mene miki Nabila?" Sai yau ta ji ya taɓa kiran sunanta a duniya. "Wulaƙanta ni kake yi don ka ga ina kula ka. Yau kwana na nawa sai share ni kake." Asad ya ce, "Ke fa kika ce ba ki yarda da san da nake miki ba, sai kin yarda tukunna. Kuma me zan yi ko so kike yi na kula ki na yi laifi?" Ta ce, "Amma dai ai ka san na yarda kana so na kuma ina son ka, shi ne kake wulaƙanta ni." Ta furta tare da miƙewa za ta bar masa ɗakin ta ce, "Ba zan sake kula ka ba." Hannunta ya riƙe da sauri suna tsaye kamar zai shige cikinta yana murza yatsun hannunta ya ce, "Ki haƙuri." Tana hawaye ta buɗe baki za ta yi magana ba zato ya haɗe bakin su waje ɗaya tare da tallafar wuyanta da hannu bibbiyu. A nan dai suka faɗa a kan bed ɗin. Bayan kwanaki Abban Nabila ya je ya samo wa Hajiya Binta magani wajen wani malami. Addu'a aka yi mata a ruwa Abba ya bi ta har gidansu ya ba ta ta sha. Ba a ɗau wani lokaci ba kuwa bayan kwana 3 tsakani Allah ya taimaka ta ta warke ras ita da sihiri ya karye. Hajiya Binta har da kuka tana Allah ya isa da Safiya ba ta ba ta wahala. Abba ya haɗa ta da Nabila ta nemi yafiya suka gaisa da Asad. Daga nan Abba ya tare a gidan Asad wanda mutane suke kira da gidan goro. Ga kuɗi ya bashi yana ta business ɗin goron shi Yana samun riba. Zaune Abba yake a falo ya dawo daga kasuwa. Hajiya Binta ta kawo mishi zoɓo ya sha haɗi da shinkafa da miya, ta sha naman kaza. Abba ya kalle ta, ta sha kyau, sanye take cikin doguwar riga atamfa. Ta yi kyau da Hajiya Binta tana da haske, ga ta kyakkyawa da ita ba laifi, ga ta da son gayu. Abba ya kalle ta ya saki murmushi yana mata kirari, Hajiya Binta mai tuwon 'yan gayu, tuwo da miya mai daɗi sai Hajiya Binta ta Hashimu baban Nabila mai komai dozin. Hajiya Binta ikon Allah mai miya da man shanu. Dariya Hajiya Binta ta dinga yi tana baban Nabila kana fasa min kai da yawa. Hashim ya ce Safiya ba za ta gama da duniya lafiya ba. Ta cuce ni ta da bata bar ni tun wuri na more rayuwata ba. Gaskiya Allah ya yi miki baiwa Hajiya. Allah ya miki duk wani abu da kika haɗa. Sai dai ki gode wa Allah gaba ɗaya. Duk sanda fa na jiyo ƙamshinki, ƙamshin Makka da Madina kike. Dariya suka yi ta yi ya zo ya zaro maƙudan kuɗaɗe na kasuwa ya ce kafin na ci abinci bari na yi lissafi. Hashim yana ƙirga kuɗi ya tsaya tare da cewa Hajiya kin ga duk sanda na yi tozali da kuɗi to wani hoton soyayya nake gani a cikin idanuwana. Hajiya Binta ta ce wannan ya nuna kana ƙaunar kuɗi baban Nabila. Abba da sauri ya ce ba kaɗan ba, amma tun da na same ki kika ƙwace wa kuɗi na soyayya, da na kalle ki sai na ga hoton love a idona. Dariya Hajiya Binta ta dinga yi. Asad bin Nabila ya da salo-salo suna ta saman gadon nan, a hankali a hankali ya fara wuce gona da iri. Ita kam ko magana ma ta kasa yi. Sun daɗe suna shan soyayyarsu kafin su tsagaita. A hankali ta raɗa masa I love you a kunnen shi. Murmushi ya saki tare da furta me too, yana mai sake rungume ta sam jikin shi. Ƙamshi ne kawai ke tashi a jikinsu. Sun daɗe suna hutawa Asad ya ce wanka fa, ai ya kamata mu yi kar mu manta bacci ya gaba da mu. Ɗaukan ta yi kamar jaririya suka shiga toilet tare da Nabila tun tana jin kunyarsa har ta ɗan saki jiki suka yi wanka tare da tsarkake jikinsu. Babu komai a jikinsa a haka a bayansa ya goyo ta ta lallaɓa masa towel tare suka fito. Sauke ta zai yi ta ƙi yarda sai ma sake maƙale shi da take. Dariya suke a haka ya canja bedsheet tana bayan shi. Saman bed suka faɗa tare da shigewa blanket. A haka suka yi kwanciyarsu suna hira. Nabila tana kwance suna hirarsu gaba ɗaya. Sai Nabila ta fara kawo mai zancen makarantar da ya ce za ta fara zuwa. Ta ce ba ma wannan ba, ka san wani abu? Asad kawai ya kalle ta yana shafa gashin kanta da bai gama bushewa ba. Ya ce a'a. Ta ce farkon ganina da kai a gona na kusa faɗuwa a saman mashin saboda kyawunka ya girgiza ni. Na yi zaton aljani na haɗu da shi, ba ƙaramin ɗaukan hankali na kai ba. Murmushi Asad ya ce ni kuwa ina kallon ki sai na ji kamar na ga wata 'yar uwata. Zuciyata ta fara wani harbawa. Zuciyata ta gaya min a wajenki zan samu agaji. Bayan kawo mashin ɗina kafin Nabila ta rufe baki ya fara dariya ya ce a lokacin ban san menene a jikinki ba, ni dai gaba ɗaya kawai na riƙe ki sai kuma na ji riƙon ya min daɗi. Gaskiya ya kamata ka siya min mashin wata rana mu dinga ɗanawa. Nan take Asad ya ce an gama. Sarauniya ta an gama sarauniya ta ya jawo wayarsa tare da nemo wata namba. Ya kira bugu ɗaya aka ɗaga aka ce yallaɓai kwana biyu. Asad a waya ya ce mashin nake so sabo, wani iri wanda ya kira ya tambaya. Nabila ta ce dangin silifan za a kawo mana. Haka Asad ya faɗa mutumin bayan ya gama wayar ya koma ya rungume Nabilansa suna hira bacci ya kwashe su. Washe gari bayan sun yi sallah bacci suka koma, mai mashin ne ya tashe su wajen ƙarfe 8:30.
Wani dark blue Nabila ta zaɓa sabo dal, tana ta murna tana godewa Asad. Naziya tuni direba da Asad ya samo mata ya kai ta makaranta. Yau a kan mashin zan je, ta ce, bari na yi wanka. Asad ya ce mu yi tare wankan. Walo masa ido ta yi ta gudu bedroom ɗinta. Murmushi ya yi tare da girgiza kan shi ya shige toilet ɗinsa shi ma. Bayan Nabila ta yi wanka tare da shafa lotion ɗinta, wando tight ta fara sawa, sai doguwar riga ta sa black mai adon milk 'yar ƙasar Jordan, ba ƙaramin kyau ta ba. Powder ta shafa sai lip gloss, mayafinta ta yi rolling tare da sa takalmi mai tudu da jakarta milk ta zuba kyau abinta da fara ga ta dama fara. Asad ya iske ta a dining yana jiranta ya sha shadda 'yar gaske. Gashin nan ya ci kuɗi, kowa ya kalle shi dole ya ƙara. Murmushi ya saki tare da furta kin yi kyau da yawa gaskiya, za a kalle min mata kishi nake ji, amma ka san kowa ya kalle ni ya san na yi shigar mutunci ko bare ka ce na canja wata shigar, ta furta tana ƙarasowa inda yake. Ta bayan kujerar ta koma tare da rungumo wuyansa da hannayenta sun biyo ta wuyansa zuwa ƙirjin shi. Hannunsa ya riƙo tare da zagayo da ita gaban shi, saman cinyar shi ya zaunar da ita. Ya ce gaskiya kin yi kyau, wani irin turare ne kika sa? Nabila ta ce nuwa ba dai yaushe ne za a kwaso wa kaina zunubi, ta ya zan fesa turare wanda zai fita a jikina bayan fita zan? Ya ce to shikenan mu ci abinci kar ki makara. Ta ce har sun shirya abinci, lallai masu aikin nan suna ƙoƙari. Ta furta sannan ta ja kujera ta zauna ta yi serving nashi, ita ma ta zuba wa kanta. A gurguje suka ci sannan suka sake wanke baki. Mu je na raka ki, yau mashin zan hau. Hannunsa ta riƙe suka fita tare. Su Sindiya suna kallo Nabila ta yi mashin, Asad ya ɗane bayanta ta ja mashin za su tafi. Sai da ta zo gab da inda su Sindiya take suna shirin shiga mota suka tsaya gaba ɗayansu suna tattaunawa. Saura kaɗan Nabila ta banke su da mashin ta fuske shi tare da bulbule su da hayaƙi ta wuce abinta. Uncle Uche ya ce wannan yarinyar jaka ce. Nabila ta ji me ya ce ta juyo ta ce Baba Kasindiya da sannan ta mai dakuwa da hannu ɗaya. Har makaranta suka ƙarasa a haka ana ta kallon su, kowa ya san naira ta haɗu kuma hutu ya bi jikinsu. Mashin Asad ya karɓa suka yi sallama ya fita a makarantar. Class Nabila ta shiga tana wani yanga ita mai miji. Ƙawayenta Amina, Rukayya da Ramlat suna ta kallon Nabila abin da take yi. Rukayya ta ce ke yarinyar nan lafiya, yau na ga sai wani shan ƙamshi kike mana, ya yake ciki? Nabila ta saki murmushi ta ce ba za ku gane ba tunda ba aure ne da ko ba kun san gishirin ba ku san gishirin aure ba, saboda haka babu damar na tsaya na ɓata bakina. Dariya suka yi gaba ɗaya suka ci gaba da hirar duniya. Nabila ta ce wallahi ina ba ku shawara ku daina biye wa boko, wasu ƙartan garata suna zama su rubuta littafi a zo ana wani koya mana, ku samu masu son ku yi aure bantan uba da aka yi a cikin auren yana gare ta. Gaba ɗaya ba ku san daɗin da ke cikin aure ba, soyayya mando, zuma yara an bar ku a baya. Ni wallahi nan kamar a kan ƙaya nake, haka nake ji na. In na kwanta kusa da angona ya fiye min da turancin nasara. Mu yi wasa da dariya mu yi soyayya ya fiye min kallon lecture, ya yi min kallon ƙauna na yi masa fari da mayan kallo. Mai ɗauke da sinadaran tsirran so da ya fiye min wannan discussion ɗin. Dariya su Amina suke ta sha. Nabila ta ce gwaran mazan koma gida in karɓi giyar ƙauna da soyayya in yi mankasin ta sambatu gami da tambele a gaban mijina. Wayar ta ce ta yi ƙara tana duba ta ga mai heart Asad kenan, ɗagawa ta yi ta cike da nishaɗi tana zuba masa shagwaba iri-iri. Su Amina suna kallo a ransu suna jin ina masu ne.
Sai dai da Nabila ta gama ta ce, ya na ga kamar kuna haɗiyar yawu ne, yara an bar ku a baya, wani abin ma sai ana malafar uba. Dariya suka yi suna jin Nabila yadda take ji da Asad ɗinta. Ko da suka fito lakca, bayan sun gama lakca haka Nabila take ta zuba kwambo daga dara irin ta gama hayewa a rayuwa, har gulmata ake a makaranta akan tana auren mai kuɗi mai kyau, shine take ta faman yi musu izza da gadara. Nabila ta fito za su je siyan lemo, ta ji maza da mata a makarantar sun zauna suna ta gulmarta tana gadara saboda matar mai kuɗi ce, mijinta ya haɗu gashi kamar bature. Nabila ta ce bakin ku ke aiki kanku ake ji 'yan wahala, idan fitsari banza ne kaza ma ta yi don ubanta. Ku je ku auri kamar sa na gani idan an isa. Abinka da gulma duk suka yi miki-miki, an kama su suna gulma, gashi sun san Nabila ba uban wanda take a ƙafa. Ce uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.